Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku labari mai tayar da hankali daga jihar Neja, inda gano wasu ƙarin garwarki guda shida daga cikin waɗanda suka mutu a wani mummunan hatsarin jirgin ruwa da ya faru a kwanakin baya. Wannan haɗari ya girgiza yankuna sosai, inda ake ci gaba da samun gawarwakin mutane da suka mutu a lokacin da jirgin ruwa ya kife a kogin Neja. Har yanzu ana ci gaba da aikin ceto da nemo sauran mutanen da ke zaton sun nutse. A ranar da abin ya faru, jirgin ruwa na ɗauke da mutane da yawa, cikinsu har da mata da yara, waɗanda suka tashi daga wani ƙauye suna ƙoƙarin tsallake kogi zuwa wani gari. Sai dai abin takaici, jirgin ya kife sakamakon nauyi da yawan mutane. Wannan hakan ya yi sanadiyar mutuwar da dama daga cikin fasinjojin. Jami'an ceto da ke bakin aiki sun sanar da gano ƙarin gawarwaki guda shidda, wanda ya kawo jimillar waɗanda aka samu gawarwakin zuwa adadi mai yawa. Duk da wannan nasara ta gano ƙarin gawarwaki, har yanzu akwai wasu mutane da ba a samu gawarwakinsu ba, kuma ana ci gaba da gudanar da aikin ceto a yankin. Masu aikin ceto sun bayyana cewa aikin na da wahala saboda yanayin kogin da kuma zurfinsa, amma ba za su daina ƙoƙari ba har sai an tabbatar da an gano duk wanda ke cikin jirgin a lokacin haɗarin. Wannan haɗari ya sake jaddada matsalolin tsaro da ke fuskantar masu amfani da hanyoyin ruwa a Najeriya, musamman ma a yankunan da ke da koguna masu zurfi da manyan tafiye-tafiye. Hukumar kula da harkokin ruwa ta Najeriya ta kira ga al'umma da su riƙa amfani da kayan tsaro kamar life jacket yayin da suke amfani da jiragen ruwa. Wannan haɗari na jirgin ruwa a jihar Niger ya kasance ɗaya daga cikin manyan hatsarurrukan da suka girgiza al'ummar yankin, inda mutane da dama suka rasa rayukansu. Muna addu'a ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da fatan gwamnati da hukumomin tsaro za su ɗauki matakin kare akwai irin wannan haɗari nan gaba. Za mu ci gaba da bibiyar labarin don kawo muku ƙarin bayani. A wani labarin kuma na tattalin arziki a Najeriya, za ku je yadda kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya amince da ware naira biliyan 8 domin yarjejeniyar da aka kira Crude Oil for Loans. Wannan tsari wani sabon yunkuri ne na gwamnati domin samun kuɗaɗen shiga daga man fetur don biyan basussukan ƙasashen waje. Akwai matsalolin tattalin arziki da wannan yarjejeniya za ta iya taimakawa Najeriya wajen magance su. Kamfanin NNPCL ya amince da ware naira biliyan 8 domin cimma nasarar yarjejeniyar musayar ɗanyen man fetur da rancen kuɗi daga wasu ƙasashe. Wannan yarjejeniya ta Crude Oil for Loans na nufin cewa Najeriya za ta ba da man fetur ga wasu ƙasashe don musayar samun bashi ko tallafi daga ƙasashen da suka amince da wannan tsarin. Ƙarƙashin wannan tsarin, NNPCL za ta ba da kasan ɗanyen man fetur daga arzikin ƙasa ga wasu ƙasashe masu samar da lamuni kamar China da wasu ƙasashen Asiya. Waɗannan ƙasashe za su ba Najeriya rancen kuɗaɗe ko wasu kayan aikin ci gaba wanda za su taimaka wajen inganta tattalin arzikin ƙasa. Wannan sabon tsarin na Crude for Loans ya zama tilas ne saboda ƙarancin kuɗaɗen shiga da Najeriya ke fuskanta, wanda ya haifar da ƙaruwar bashin ƙasa da kuma ƙalubale wajen biyan su. Gwamnati na fatan wannan tsari zai sauƙaƙa biyan bashin ƙasashen na waje da kuma samar da kayan aikin ci gaba a Najeriya. Hukuncin NNPCL na ware naira biliyan 8 domin aiwatar da yarjejeniyar Crude Oil for Loans ya kawo sabuwar fuska a hanyoyin da gwamnati take bi don magance matsalolin tattalin arziki. Sai dai lokaci zai nuna ko wannan tsari zai zama nasara ga Najeriya ko kuma zai haifar da ƙarin matsaloli. Muna ci gaba da bibiyar wannan labari don kawo muku sabbin bayanai game da yadda wannan yarjejeniya ke tafiya da kuma tasirin ta ga tattalin arzikin ƙasa. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan labarin, kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labarai da zarar mun ɗora. Mun gode.